Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta mai da hankali a game da ayyukan da shugaba Muhammad Bazoum ya gudanar a yayin da ya cika shekaru 2 da ɗare karagar mulki a ranar 2 ga watan Afrilu. Jaridar ta ce fannin ilimi na daga cikin fannonin da shugaban ƙasa ya fi baiwa fifiko a tsarin ayyukan da ke kunshe a program ɗinsa na Renaissance Act 3. Saboda haka a tsawon shekarun nan 2 na wa'adinsa na farko ya fara da gina ɗakunan karatu sama da 2,500 tare da bayar da kulawar musamman ga karatun yara 'yan mata, yayin da a dai ɓangare malamai ke ɗaukar horo don ƙara samun gogewar da za ta ba su damar koyarwa cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki. Jaridar L'Enquêteur na cewa talaka na shan azaba a sanadiyar hauhawar farashin kayayyakin abinci a wannan lokaci na azumin watan Ramadan, duk da alkawalin sassauta farashi da 'yan kasuwa suka yi a tantaunawarsu da ministan kasuwanci Alkache Alhada. Jaridar ta ce daga farkon watan Ramadan kawo yau farashin kayan abinci na tashi a kowace safiya, lamarin da ya sa kayan kwalam da na ɗan abin kusa da baki suka gagari masu ƙaramin ƙarfi, a yayin da talauci da fatara suka addabi jama'a a wani lokacin da rashin matakan gwamnati ke ƙara jefa talaka cikin ƙangin rayuwa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce gwamnatin jamhuriyar Nijar da tarayyar Turai sun jaddada aniyar ci gaba da ba da gudunmuwa a ayyukan ɗaukar ɗawainiyar 'yan gudun hijar da aka maido daga Libya a ƙarƙashin Projet ATM 2022-2024, wanda hukumar UNHCR ke da alhakin tafiyar da shi ta hanyar baiwa irin waɗannan 'yan gudun hijira da mutanen da aka maido daga Libya agajin gaggawa da matakan ba su kariyar da dokokin ƙasa da ƙasa suka yi tanadi, da kuma samar da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu da jama'ar garuruwan da aka girke su, wato Yamai, Hamdallahi da Agades. Mu karkare da jaridar Air Info da ke cewa jami'an tsaron Garde Nationale sun kama wasu gaggan barayi da suka addabi jama'a da satar motoci a gundumar Tchirozérine ta jihar Agades. Jerar ta ce dubun waɗannan barayi ta cika ne bayan da suka arce da wata mota a kan hanyar Arlit zuwa Tagaza a ranar 1 ga watan nan na Afrilu. Faruwar lamarin ke da wuya jami'an Garde Nationale suka bi sawu, inda bayan wani lokaci na musayar wuta daga bisani an cafke waɗannan barayi ɗauke da motoci kimanin biyu da suka sata. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaishe ka ga darussan azumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.